Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi ta 11. Masu sauraro, kada ku manta ku yi subscribe da liking da comment da kuma sharing. Tattausan hannayensa ya sanya ya ɗago da fuskar ta, ya ƙura mata idanu cike da bala'in tausayinta. Ya rasa me yake damunta kwana biyu. Ta canza firgigi ta dawo hayyacinta jin tattausan hannunsa a fuskar ta tare da sassan yan ƙamshinsa. Idanu ta kafa masa, gaban da na sake tsananta faɗuwa. Wani irin kyau yayi. Sanye yake da wata dakakkiyar shadda green color. Ta yi saurin lumshe idanunta tare da saurin tura kan da tsakiyar ƙirjinsa, ta zagaye hannayenta bayansa, ta sauke wata irin wahalalliyar ajiyar zuciya ta ce, "Yaushe ka shigo? Wallahi ban ji zuwanka ba. Sannu da zuwa, ya hanya? I miss you, mi amu." Shatima ya matse ta sosai a jikinsa yana shafa bayanta, ya kai bakinsa dab da kunnenta ya sauke mata hotonsa mai ɗumi. A hankali cikin taushin muryarsa ya furta, "Yauwa sweetheart, amma tunanin me kike haka? Don Allah ki faɗa min me yake damun ki. Farin cikin ki shine nawa, damuwar ki ita ce tawa. Sam a 'yan kwanakin nan baki da natsuwa, me ya faɗa min? Ko dai na yi ajiya ne?" Ita kam ta san abubuwan nan na mafarkinta, ko da a ce ba za ta iya furta masa ba saboda gudun tsayawar numfashinsa. Don haka ta san ba za ta iya komai akan al'amarin ba, sai dai addu'ar Allah ya zaba masa abin da ya fi alkhairi. Murmushin ƙarfin hali ta yi, ta ɗago kanta tana kallon baƙar kyakkyawar fuskarsa. Ta ɗaga masa gira ƙasa ƙasa ta ce, "Wow, da na fi kowa farin ciki a ce yau baby za ta samu ƙani ko ƙanwa. Mai abu ban da komai wallahi, yau ma ina cikin hutun sallah." Ta ƙarashe maganar a cikin kunnensa tana cizon fatar kunnensa ta ce, "Mu je ka tuɓe ka yi wanka, sai ka ci abinci. Sai abinci ya biyo baya ko? Wayya baby na, hope tana lafiya?" Matsalar da yayi yana murmushi ya ce, "Har ta fi ki lafiya, ta ce ki tura mata dambun zabo." Mami Bilkisu ta kyalkyale da dariya ta ce, "Aiko dole ne mata da kaina tsaf a tura mata." Ta ƙara shi maganar tana janye jikinta daga na Shatima, ta nufi wajen firij ta buɗe, ta ɗauko jug, ta isa saman tebur ta ɗauki kwaf ɗaya cikin kwaf ɗin da suke jere sannan saman tire ta tsiyaya masa masoyinsa. Ta rusuna ta kafa masa a baki ya fara sha tas, ya shanye, ta ajiye kwaf ta kama hannunsa. Ya miƙe yana murmushi zai ɗauke ta taƙi, tana dariya ta ce, "Please me abu, ni dai da ƙafafuna zan je." Ƙananan bumbum ɗinta ya riƙo yana mata wani shu'umin kallo da ya sanya gabanta faɗuwa. Ya bushe da dariya ya ce, "To ba ruwana, duk ranar da kika ga ina goyon amaryata kika tayar da hankalinki." Fuska ta haɗe, idanunta sun fara tara ruwa, ta rukungume shi tana girgiza kanta. La su mommy sweet, an ji kunya, kukan kishi. To Allah ba da haƙuri, oya mu je ni ki mun wanka. Wasa nake, daga ke na rufe ƙofa ta. Ya ƙarashe magana yana ɗaukar ta kamar wata baby ya nufi stairs. Bilkisu dai jinsa take kawai, amma ita ta san me take ji a kansa idan ya mata zancen wata mace. Bari mu leƙa Singapore. Aziza sai da ta ƙara kwana 2 kafin ta tafi Najeriya. Zaman Ummul Khair da Abdul kada ran kada hanne baya shiga sabgarta, ita ma hakan ba ta shiga sabgarsa. Bayan gaisuwa kullum za ta gyara ɗakinsa da falo, ta je ɗakinsa shi ba ta gyara masa, ta musu girki safe, rana, yamma. Ba kunya zai buɗe cikinsa ya ci iya cinsa, ba gode bari na gode. Yau kwanan Daddy 5 da komawa Najeriya. Hannun Abdul kullum samun sauƙi yake. Yan makarantarsu ko da yaushe kan hanyar zuwa suke gidansu, shi yasa Khairu ba ta zama falon, tana ɗakinta. Abdul zaune yana cin dambun kifin da ya saka Khairu ta masa, yana kallon TV tashar MBC Action. Sanye yake da tirikwata fari sai bakar T-shirt ta kama sa, yayi kyau sosai. Mulmula yayi kyau sai mulmula kiba yake saboda daddaɗan girkin Kairi da yake kwasa. Kamar gumi yake ji yana kusantosa tare da ƙauri kamar wani abu na ƙonewa. Sai ya waiga yana kallon hanyar kicin tare da faɗin, "Kairi, ke baki bar wani abu a kicin ba ne? Ina jin ƙauri, kar ki jaza min masifa fa, zo ki duba," ya faɗa a fusace yana miƙewa zai nufi hanyar kicin ɗin. Wayarsa ta ɗauki ringing, ya juyo ya waiga ya ga sunan mahaifinsa na yawo saman screen ɗin wayar. Da sauri ya dawo ya ɗauki wayar, ya yi picking call ɗin tare da zama cikin ladabi ya sallama tare da gaishe da mahaifin nasa. Daga can Kwamishina Aminu ya amsa cikin kulawa tare da faɗin, "Abdul, ya jikin naka? Hope kana jin sauƙi sosai ko? Ina daughter na?"
Abdul ya amsa cike da ladabi ya ce, "Alhamdulillah Abba, jiki yana sauƙi, tana lafiya, yanzu ta shiga ɗaki." Masha Allah, don Allah ka riƙe yarinyar nan amana, ku zauna lafiya har ka warke. Har ka warke, je ka kai mata wayar, ina son magana da ita. Abdul ya amsa da to Abba, insha Allahu. Ya ƙarashe maganar yana miƙewa tsaye nufi hanyar ɗakin Kairi. Can ciki kuwa Kairi ta fito daga wanka kenan, tana goge jikinta da ƙaramin tawul, babban tawul ɗaure a jikinta. Ƙaran buɗe ƙofar ta ji wanda ya daidai da shigowar kiran Momi a wayarta. Kunyar ganin da ya mata a haka ne ya saka ta saurin zaunawa gefen gado tana kallon sa tare da haɗe fuska. Bata ɗauki kiran ba har ya katse. Abdul ya haɗe fuska yana faɗin, "Abba, gata." Ya ƙaraso ya miƙa mata wayar yana zama gefen gadon tare da zuba mata mayatattun idanunsa ganin kyawun surarta. Duk sai ya ruɗe suka sake haɗa rai ta yi tana kallon screen ɗin wayar. Ganin mai maganar ya sa da sauri ta kai wayar kunnenta tare da sallama ta gaishe shi a ladabce, tana kakkare jikinta saboda kallon da Abdul yake mata. Abba Aminu ya amsa yana tambayar, "Hope Kairi tana lafiya, ba wata matsala ko?" Kairi ta amsa, "Eh Abba, ba komai, ina Ammi da su Maryam?" Daidai lokacin suka ji ƙaran abu kamar tarwatsewar gas, kamar kuma ƙaran bindiga, wani irin dararen baki ɗayansu suka saki ihu. Kairi ta saki wayar ta yi kan Abdul, wanda shi ma ya yo kanta yana sakin ihu tare da rungume ta. Ya manta ciwon da yake a hannunsa ma. Ummul Kairi cikin matsanancin tsoro da fargabar abin da ya fashe ta sake kankame Abdul tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya Abdul, kamar fa gas ne ya fashe, wayyo Allah, mun shiga uku, wallahi ni dai ban bar gas a kunne ba, sai dai a makwabta." Ta ƙara shi maganar tana zazzaro idanu. Abdul ya zaro idanu waje yana fisge jikinsa daga na Ummul Khairi yana faɗin, "Inna lillahi, to maza ki je kicin ki duba mana me yake faruwa, wallahi wutar nan a gidan nan ne, ba makwabta ba ne, na ji ƙauri ɗazun tare da gumi yana kusantowa a falon mu, idan ba ke bace waye, wuce mu je." Ya ƙarashe magana yana kamo hannunta ya nufi ƙofar da ita. Sai masifa yake karta mata. Ta turje tana kallonsa tare da faɗin, "Yaya Abdul, kana da imani kuwa? A matsayinka na babban namiji wanda kai ne ya kamata ka shiga gaba ka duba me yake faruwa, amma wai ka ce ni mace zan duba maka? Idan lamarin babba ne fa, ya girma tunaninmu. To bari na je ni na mutu idan a nan ne wutar ta cinye ni." Ta ƙarashe maganar cikin kufula tana janye hannunta ta nufi ƙofar fita, ranta a ɓace sosai. Duk da ta kasance ba mai saurin fushi ba, Abdul jikinsa ya yi sanyi. Hakika gaskiya ta faɗa, shi ne ya kamata ya yi wani abu ba ita ba. Saboda tabbas ya tabbata idan wutar a gidansu ne komai zai iya faruwa. Cikin faduwar gaba ya bi bayan da gudu, hankalinsa a tashe. Daga can kuwa Abba Aminu kakaf ya ji abin da yake faruwa a wayar, saboda jifan da ta yi da wayan Allah ya sa bata mutu ba. Ya ji har karan gas da duk maganar da suka yi, hankalinsa ba ƙaramin tashi ba. A take zufa ta karyo masa, ya miƙe tsaye daga kujerar da yake zaune yana faɗin, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Ya faɗa yana zagaye tafkeken ofis ɗin nasa, sai zufa yake, ya kasa kunnuwa baya jin komai, ya kasa kunnuwa baya jin komai, alamun sun fita sun bar wajen da suke. Wayar na yashi a ƙasa. Ummul Khairu na fitowa falon ta tozali da masifar da tafi ƙarfinta, saboda baki ɗaya wuta ta ma falon ƙawanya, ko hanyar kicin ba a gani, baki ɗayan kujerun falon da duk wani abin da yake falon ci yake da wuta. Saura ƙiris ya ƙaraso ƙofar ɗakinta sai ta fara jin ihun jama'a ana kishin ana bugun ƙofar tasa. Hannayenta ta ɗora a kai cikin masifar tashin hankali ta juya a guje, suka yi karo da Abdul yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ummul Khairu, mun mutu shikenan, ta ina za mu buɗe ƙofa mu fita? Kin ji yadda jama'a suke ihu." Ummul Khairu ta rungume Abdul tana faɗin, "Insha Allah ba za mu mutu ba sai kwanan mu ya ƙare. Ka zo haka nan mu lalumi cikin wutar mu fita dan Allah." Janta ya yi cikin sarewa da duniya suka koma ɗakin yana faɗin, "Baki da hankali, ta ya za mu iya tseratar da rayuwarmu? Kina ganin wuta ta mamaye dukkan falon da hanyar fita. Zo mu ga ta window, zo mu ga ta windon toilet kafin wutar ta Iso inda muke. Ya ƙara shi maganar yana janta zuwa toilet. Kuka Ummul Khairi take sosai, hankalinta ya tashi ganin wutar fa ba ta wasa ba ce. Windon toilet ɗin ya shiga ƙoƙarin girgidewa, amma ya kasa saboda ciwon da yake hannunsa. Kairi ta jasa tana faɗin, "Mu je kawai, insha Allah ba za mu mutu ba." Fisgewa yana faɗin, "Baki da hankali ne? Baki ga yadda wuta baki ɗaya ta gama kewaye ko ina ba? Ta ina za mu tsira bayan nan? Kawai ki kama mu jijjige windon nan tun kafin wuta ta iso gare mu." Bayan da ta iya ta kama tana rusa kuka tana famar jijjige window. Wutar har ta shigo bedroom ɗin, abin da ya sa ya ɗaga musu hankali kenan suka sarewa al'amarin. Cikin ikon Allah makwabtan su biyu suka zagaya ganin 'yan kwana-kwana sun zo ana kashe wutar, amma kamar ana ƙara wutar ƙarfi. Kuma ba inda wutar ta shiga, iya gidansu. Ko gas idan ya yi bindiga da yake tafiya wani waje mai nisa kafin ya watse dukansu su iya kafin ya watse dukkansa su iya falonsu da kicin ya tarwatse, shi yasa wutar ta mamaye ko ina ba mafita. Cikin ikon Allah da su da makwabtansu suka samu suka cire windon. Abdul ya cicciɓa Kairi ta fara fita, makwabtan suka taimaka mata suka amshe ta. Shi ma cikin ikon Allah ya fito, amma baki ɗaya karayar hannunsa ta tashi ta dawo sabuwar karaya. Yana fitowa a guje suka bar wajen su huɗu saboda wutar ta iso wajen. Tsabar tashin hankali ba wanda ya lura Kairi tawul ne na wanka a jikinta. Burinsu su tsira da rayuwarsu. Lokacin da jama'ar da ta cika ƙofar gidan nasu suka hango su sun fito tare da makwabtansu, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba. Suna dab da isowa wajen jama'ar da suke bayan 'yan kwana-kwana suna kuka suna kokawar kashe wutar ta yanke, suna kuka kawai wayar wuta ta yanke, bata tsaya ko ina ba sai a wuyan Abdul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da tsirarun musulmin da suke unguwar waɗanda suke wajen suke faɗi baki ɗaya. Kowa ya yi ta kansa ganin al'amarin ba na wasa ba ne. Kaira a guje ta yi kansa tana ihu tare da kiran sunansa, "Ya Abdul, ka tashi! Wai me hakan don girman Allah?" Masu kishin wutar mutum biyu suka riƙe ta daidai lokacin da aka ɗauke wuta ɗif. Haka lokaci ɗaya wutar da ta gama cinye gidan iya na Abdul kaɗai ta mutu murus kamar ɗaukewar ruwan sama, ta cinye komai kakaf, babu abin da ta bari a gidan sai su da suka fito. Masu neman ceton Abdul suka tsayar da ƙoƙarin su na son ta yadda za su tseratar da shi daga wajen, sai dai ya gama jigata, babu abin da yake motsi a jikinsa. Kai da kansa ta faɗa ta rukungume shi tana kuka iya ƙarfinta, tana kiran sunansa tare da jijjiga sa tana sambatu. Daidai lokacin motar asibiti da 'yan sanda a tare suka zo aka kwashi Abdul zuwa asibiti. Lina ganin Kairi bata cikin hayyacinta haka za ta bi su asibiti, ta cire rigar jikinta har ƙasa ta sanya. Lina ganin Kairi bata hayyacinta haka za ta bi su asibiti, ta cire rigar jikinta har ƙasa ta sanya mata, ita kuma ta tsaya da iya jeans da ƙaramar riga. Can Najeriya, Kwamishina Aminu hankalinsa ya gama tashi tun da ya ji halin da yaran suke. Wayan tana kunnensa har lokacin da suke ƙoƙarin cire window su tseratar da ransa. A nan ne hankalinsa ya yi mummunan tashi, ya katse kiran, ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Ya kira wata lamba, ya jima yana magana kafin daga ƙarshe fito ya nufi gida cikin halin tashin hankalin da bai taɓa jin irinsa ba. Bayan awa 2.5, Kwamishina Aminu ya gama duk wani shiri, ya kuma ji duk abin da yake faruwa daga bakin Johnny, ya kuma amshi dukkan ƙaddarar da ta tunkare sa. Kairi Clinic and Maternity. Ranar mun ce Clinic Kairi Hospital, ban tsaya na gyara ba, afwan. Sunan hospital ɗin da Shatima ya gina wa Mami Bilkisu, Kairi Clinic and Maternity shine asalin sunan. Wani haɗaɗɗen ofis ne, a jikin ƙofar daga sama an rubuta Dr. Bilkisu Bilal. A ƙofar ofis ɗin kujeru ne a jere, mutane zazzaune suna bin layi ɗaya bayan ɗaya suna shiga don ganawa da ita. Mami Bilkisu zaune saman lafiyayyen kujerarta, ta sha farin glass, ta fuskanci wata mata tana sambaɗo mata tambayoyi, tana ba ta amsa daki-daki tana rubutawa. Miƙewa Bilkisu ta yi tana gyara rigar aikinta.
Aikinta a jikinta ta ce, "Mu je na gani," ta faɗa tana nuna mata wata ƙofa. Matar za ta kai shekaru 33 ta bi bayan da suna tashi wayar ta ya ɗauki ringing, amma ba halin ɗauka. Dukkan jama'ar da suke jiranta sai da ta auna kowa ɗaya bayan ɗaya kafin ta samu ta zauna ta duba fayil ɗin wanda za a ma operation. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.